Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana barka da sake haɗuwa da ku cikin wannan shiri kamar yadda muka saba na karatun Alƙur'ani, wato koyon karatun Alƙur'ani mai girma da tajwidi tare da karantar da Larabci. A alal haƙiƙa a yau za mu maimaita karatunmu ne na Suratul Fatiha da Suratul Nas, Fatiha, Suratul Nas yadda muka karanta a wannan aji, sannan kuma mu karanci Suratul Falaq. Sannan daga nan in muka samu lokaci, aron lokaci, sai mu dangana da Suratul Ikhlas. Kamar yadda aka sani, wannan karatu ne na wato 'yan ibtida'i waɗanda suke koyon karatu. A dalilin haka ya sa karatun mun ɗauko shi ne from the scratch, daga ƙasa. Babu laifi ko don ka yi nisa a karatu, za ka iya amfani da wannan dama ka bibiye mu, wato ka biyo mu, ka taho tare da mu, ka yi mana rakiya domin kai ma ka samu albarka da kuma amfani da ke cikin wannan karatu na Alƙur'ani mai girma. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan buɗe Alƙur'ani sai in fara karatu mu gani. Na buɗe Suratul Fatiha. Suratul Fatiha tana da aya 7 haɗe da bismillah. Farko in ka ɗauko daga sama. Don haka ku saurare ni kuma ku biyo mu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah, idan masu sauraro suka saurare mu za ku fahimci cewa mun karanci wannan aya, mun yi mata filla-filla wurin karatu. A sakamakon haka, a karatunmu a baya ko karatuttukan da muka yi a baya, mun yi bayanin cewa duk lokacin da mai karatu ya zo karatu, ya tabbatar da cewa ya fara karatun Alƙur'ani wato a natse. Na biyu, haruffan nan gaba ɗaya ana son ka ba su huquq, ka ba su haƙƙoƙinsu na karatun Alƙur'ani. Abu na uku, ka iya bambance wato mutashabihat, ayoyi da suke da kamanceceniya da juna, abin nan, haruffa da suke kamanceceniya da juna wurin furta su. Misali, muka kawo harafin ha'un da kha'un da ha'un. Kaga ha bil fataha sai a ce mata ha, bi kasr sai a ce hi, dam sai a ce hu. Haka kuma kha'un a ce kha, khi, khu. Haka kuma ha'un a ce ha, hi, hu. Kun ga yadda haruffan nan suke da bambanci. To tun daga harafin alifun, ba'un, ta'un, ta'un tana da ta da ta da kuma ta, da, kada a hahaɗe su. Dalun, ta'un, tha'un akwai tha, akwai sa, akwai sa. Eh? Jimun, ha'un, kamar yadda na yi bayani a baya. Kha'un na yi bayani. Dalun, sai zalun akwai za, akwai zo, Akwai za, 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 zi, zu, za, zi, zu, za, zi, zu, zo, zi, zu. Kun ga yadda harufan suke. Yanzu bari in ƙara karantar Suratul Fatiha mu sake bibiya sai mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Masha Allah. Mai sauraro, yana da kyau karatu da muka yi shi ma ya biyo mu ya maimaita su kamar yadda aka yi. In na yi aya ɗaya sai ka dakatar, kai ma ka karanci wannan ayar. Idan na yi ta biyun sai ka sake tsayawa ka maimaita sai ka ga ka iya, sannan ka tafi aya ta uku. Da haka za ka biyo ni kai ma ka koya ka iya yadda ake yi dalla-dalla. Warattilil Qur'ana tartila. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu tafi Suratun Nas kamar yadda muka ɗauko karatun a can baya. Dama mun da muka dire da Suratul Fatiha ga waɗanda suke aji na ƙasa-ƙasa, wato sai muka ɗauko musu daga Suratul Nas. Yanzu zan fara Suratul Nas kenan. Ita Suratul Nas tana da aya 6 banda bismillah, ba kamar ita Suratul Fatiha ba ne, ita ana haɗa ƙirgenta da bismillah. Amma ita Suratul Nas aya 6 ce banda bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس.
قل أ، قل أ hamza ce ba a ba, amma ta biyu, ta uku harafi na gaba kai na huɗu au, au ita ce ainun. Qul a, qul a ba qul a ba. Qul a'udhu, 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 zu, zu zalin ce.
قل أعوذ برب الناس.
Bira, bira,
برب الناس.
Idan aka lura nan nunun akwai gunna a nan, dole a tsaya a karanci nunun ɗin nan da gunna. Bi rabbin na, bi rabbin na.
قل أعوذ برب الناس.
Sai a sake yin wannan madda ta ƙarshen aya kenan, maddul arid lisukun, maddul arid lisukun. Sai a yi huɗu tunda mun ɗauko tun daga a'udhu, daga ta'awizi ɗinmu, wato daga a'udhu mun ɗauko da huɗu huɗu ne, muna yin tawassuli, wato fuska ta tsakiyar kenan.
ملك الناس، ملك الناس.
Akwai gunna akan nunun. Duk inda aka ga nunun da mimun in suna da shadda, to ya zama wajibi ka tsaya kai masu gunna. Shaddan nan da ke kan mimun nunun ita ce take ba da damar da cewa dole sai an yi mata gunna.
ملك
Gunnar kenan.
Malikin, ita gunna tana fitowa ne min khaishin, wato daga cikin abin nan kogon hanci. Malikin, in ka toshe hancinka ko ka liƙe hancinka ba za ka gunna ba za ta fito ba. Amma in ka ji kana gunna kuma tana fitowa hancinka a toshe, to ba gunna ba ne. Misali malikin, malikin na, ba gunna ba ne.
Malikin nas, ilahin, ila, ila, Ilahin, ilahin nas,
aya ta gaba kenan. ba ilahi ba ne, ba ha'un ba ce, ha'un ce, ha, wato ha babba.
Ilahin nas, min sharril waswasil khannas, min sharril waswasil khannas, min sharril waswasil khannas.
Min sh, min sh. Kun ga wannan nunin da alamar ɗauri amma babu komai ko? Ana nuna maka kakka taɓe ta don ikhfa'ul haƙiƙi ne. Kakka taɓi nunun ɗin. Min sh, saboda shinin ce harafin ikhfa ne, su 15 ne. Ina fatan mun gane. Min sh, min sh, min sh. Shinin na daga cikin huruful ikhfa, ikhfa'ul haqiqi.
Min sharril,
sharri ba sharri ba, sharri ra'un ɗin nan ra'un ce wadda take a ra'un muraqqaqa ce ba mufakhama ba, saboda ta zo da kasra. Sharri ba za a ce sharri ba.
Min sharril waswasil khannas.
Duk sinin ne nan, ba sa'un ba, ba kuma sadun ba.
Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Minal jinnati wan nas. Minal jinnati wan nas. Minal jinnati wan nas.
Minal jinnati. Kun ga bayani da na yi mana a baya can? Nunun ga ta nan ta taho da gunna da shadda, to gunna ce. Minal jinna, jinna, za ka yi gunnan nan ta fito da kyau. Harka biyu ce.
Minal jinnati wan nas.
Ga sunan wuri biyu duka nunun na da shadda. Wannan ƙarshen suratul Nas kenan. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga suratul Falaq. Amma kafin nan na yi mana bayani filla-filla ga yadda bayanan surar take, ga ta nan a rubuce. Masha Allah. Sai suratul Falaq. Suratul Falaq tana da aya 5 ce, ba aya 6 ba ne. Ina fata mu riƙe. Suratul Falaq tana da aya 5 banda bismillah. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yanzu ba sai ka ce a'udhu billahi ba, tunda dama muna cikin karatu. Idan misali wani abu ne ya dakatar da karatunmu sai ya kai ga sai mun sake fara karatu, an yi wasu surutai ko wani abu na daban ba karatun ba, to nan ne za mu fara da ta'awizi a sake yin a'udhu billahi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Qul, qul. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Min sharri ma khalaq. Min sharri ma khalaq.
ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد.
Na taban zan karanta da kuma bayanai, in karanto da kuma bayanai kaɗan-kaɗan na hukunce-hukunce na tatbiqi. Ƙul, ƙul, sai lamun ɗin nan ta fito, kada a ce ƙula, ƙula, ya zama ƙalƙala kenan. Ƙula, ƙula, ƙalƙala ce. Ƙul, ƙul, taqra biduni qalqala, la tuqalqil lam, fahim, mafhum?
قل أعوذ برب قل أعو قل أعو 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 أعوذ قل أعوذ برب الفلق.
Fa, fa, masu cewa fala ba haka ba ne. Wasu zaka ga wai dan suna son su burge sai su ce fa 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 fala, ba haka ba ne. Fa, fa ne, fa'un bi fat, fa, fa, la.
قل أعوذ برب الفلق فلق من شر ما خلق.
Qul a'udhu bi rabbil falaq ne. To amma dole za a tsaya a yi sukuni a karatu, wannan ya zama qalqalatul kubra. Akwai qalqalatul sughra, akwai qalqalatul kubra. Amma qalqalatul sughra wa qalqalatul kubra su muke magana yanzu a nan. Qalqalatul sughra ita ce qalqala da ta zo a tsakiyar aya, a tsakiyar kalma in ana yi kafin a kai ƙarshen aya.
قل أعوذ برب الفلق.
Harufan ƙalƙalan nan ga su nan guda biyar. Qutubu jadd, qutubu jadd.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق.
Min sha, min sha, min, min, ko ka ce min, kada ya zama dai ya umi, saboda mafitan shinun da ya jimun da ya'un duk mafitar su guda. To amma sai ka kiyaye kada ka ce me,
min.
Shi siffar ikhfa'i shine haƙoranka za su haɗe in banda harufa kaɗan daga ciki wanda daga cikinsu akwai harafin isti'ila. Min sha, sai na biyu harshenka ka bar shi tsakiya, na uku kuma ka yunƙurin faɗan harafin da ke gaba ta mafitarsa, nan zai baka ikhfa'i mai kyau.
من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب. غاسق,
Gha, ba ga ba, ba ga ba, gha, gha, harfi ne isti'ila.
غاسق غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد.
غاسق can min sharri ghasiqin wa min sharri ghasiqin wa min sharri ghasiqin i nan izharul halqi ne. Harufan izhar halqi guda shida ne. Akwai hamza da ha'un, akwai ha'un da kha'un, akwai ainun da kuma mi ghainun. To ga harafin gainun an samu nashi a nan. Ghasiqi, a na'am, harafin hamza kai. Ghasiqin i, ga na harafin hamza nan. Ghasiqin i. Duk lokacin da aka samu fatahatain ko kasratain, fatahatani kasratan kenan, ko kuma dhammatan, fataha biyu ko kasra biyu ko dumma biyu.
To sai in ya zamanto kana samun su, harafin gaba ya fito, harafi da na gaba da in kana karatu, harafin da ya fito a gaba ya taho ɗaya daga cikin haruffa shida ɗin nan, alifin ne ko hamza ko ha'un ko kha'un ko ainun ko ghainun, to lallai wurin nan ya zama har abin hukuncin izhar ne, izhar al-halqi, wato bayyanarwa kenan ta maƙogwaro. Zaka bayyana nunun duk da cewa babu nunun a nan, tunda da tanwini da nunun sakina duk hukuncin su guda. Yanzu suna tafiya ne a hukunci guda, kamar Hassan ne da Husaini. Nunin sakina ko kuma tanwin. In aka ce tanwini su ne fatahatan ko kasaratan ko dammatan, waɗannan uku ɗin nan su ne tanwini. To ko ka ga nunin sakina, nunin mai ɗauri, to shikenan in harafin da ɗaya ya zamanto ɗaya daga cikin haruffa shida ɗin nan ne, to izhari ne.
Ghasiqin idha waqab.
Sai ka bayyanar da nunun, duk da babu nunun, to hukuncin nunin sakina ne da tanwini, sai ka bayyanar da nunun.
Wa min sharri.
To kun ga wannan min sharri, ga nunin sakina, haka ne? Harafin da ke gaba shinin ce, kuma harafin shinin ba ta ɗaya daga cikin harufan izhar. Kun ga wannan ba izhari ba ne, shi yasa muka ce al-ikhfa'ul haqiqi ne, yana daga cikin wasu harufa na ikhfa'ul haqiqi.
Wa min sharri naffathati fil 'uqad. Wa min sharri hasidin idha hasad. Wa min sharri hasidin.
Al-izhar al-halqi.
Hasidin i hasidin idha hasad.
Shi yasa an ba mu wasu a mushaf ɗin Madina, mushaful murattal na Madina, an yi mana sauƙi wurin fito mana da misalai na izharul halqi na wato ahkamun nunin sakina. Idan ka ɗauki hukuncin al-izhar, in kana son ka fahimce shi, kai mai koyon karatu, kana son ka fahimce shi cikin sauƙi, duk lokacin da ka ga nunun ɗin nan an yi mata alamar ɗauri, an mata alamar ɗauri, to yana nuna maka cewa harafin izhar ne. Amma in ba a yi mata ɗauri ba, babu alamar ɗauri a kanta, kamar yadda aka ce min sharri, to wannan yana nuna maka cewa harafin da ke gaba ba izhar ba ne. Kada ka bayyanar da nunun, ka shigar ko ka ɓoye ko kuma ka yi abin da ya kamata ko ka canza iqlab. To amma idan tanwini ne, shi ma tanwini in ɗaya fi ɗaya fitowa, harafin da ke gaba ba al-izhar ba ne. Amma wannan in izhari ne, zaka ga an daidaita su, kasarata ne ɗin nan, hasidin idha, kaman min sharri wa min sharri ghasiqin idha waqab. Ina fata an gane. Idan aka gansu haka an daidaita su, to harafin da ke gaba zaka ga ɗaya daga cikin harufan izhar ne. Idan kuma aka ɗan sanya su suka saɓa ma juna, ɗayan na ƙasan yayi gaba, ɗayan na sama kuma yana bayan shi kaɗan, to wannan yana nuna maka cewa harafin da ke gaba ba harafin izhari ba ne, ko dai idgami ko kuma ikhfa. Domin in iqlab ne, shi kuma akwai yadda ake masa, ana fito da wata mimun ƙarama a tsakani don a bambanta. Ina fatan mun gane.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Min sharri ma khalaq. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri naffathati fil 'uqad. Wa min sharri hasidin idha hasad.
Qul a'udhu, a'u, kun ga ja, a'u ga ja madul asli, a'udhu bi rabbi, an yi ma ba'un shidda, bi rabbil falaq, al falaq. Wannan al ikhfa bana al izharul lamul qamari ne. Na'am. Min sha ikhfa'ul haqiqi, al ikhfa al haqiqi, sharri Ma khalaq, alqalqalatul kubra, kamar yadda can baya qul a'udhu bi rabbil falaq, qalqalatul kubra ne. Wa min sharri, wa min ikhfa'ul haqiqi. Wa min sharri ghasiqin i al-izharul halqi. Kamar yadda ne mana bayani, izharul halqi ne saboda an samu tanwini nan, kasratan shine tanwini kenan, ko fatatan ko kasratan ko dhammatan, gaban ga harafin hamza, kuma hamza na ɗaya daga cikin harufan al-izhar, su shida ne: hamza da ha'un, ha'un da kha'un, ainun da ghainun. In ɗaya daga cikin shida ɗin nan ya fito, hukuncin gurin al-izhar al-halqi ne. Sai na gaba, wa min sha, ikhfa'ul haqiqi. Ina fata mun gane. Wa min sharrin na, to kun ga wannan lamun ba a taɓi lamun ɗin nan ba, an wuce lamun, an yi mashi wasali kawai, an yi wasalin hamza ɗin nan an wuce, an wato bi ma'ana an yanke hamza ɗin nan, an haɗe shi. To wannan nunun lamun shamsiya ne. Shi lamul ƙamari, bambancin shi da lamun shamsiya shine zaka ga lamun na da ɗauri, lamul ƙamariya kenan, al-izhar kenan, bayyanarwa. Amma idan lamun shamsiya ce, ita ce hukuncin ta al-idgham, zaka ganta bata da komai a sama, kuma harafin da ke gabanta sai ya taho da shadda. Ina fata mun gane. Sai ya taho, labudda sai ya taho da shadda. Kamar nan yadda aka ce qul a'udhu bi rabbil al-falaq, al-falaq, kun ga ga lamun da shadda, harafin da ke gaban babu shadda. Lamun da sukun, amma harafin da ke gaban babu shadda. Haka ne lamul qamariya kenan, al-izhar kenan, izharin lamul qamariya. Amma al-idghamul lamul shamsiya ne, ita kuma zaka ga ga lamun ɗin nan babu komai a sama, amma harafin da ke gaba sai ya taho da me? Da shadda. To bambancin su kenan.
Wa min sharrin naffathati fil uqad.
Wa min sha ikhfa'ul haqiqi, sharrin na idghamul lam shamsiyya, sharrin naffa, naffa, fa, kada ce fa, fa'un na daga cikin huruful hams. Fa hathahu shakhsun sakat, fa hathahu shakhsun sakat, majmu'atun fi qawlika kenan. Imam Shatibi ya ce
fa mahmusuha ashun hathat kisfa shakhsihi ajaddat ka qutbi lishadidati muthila.
Da ci gaba dai.
وما بين رخو وشديدات عمرنا وواي حروف المد والرخو كملا وقد خص ضغط سبع ألو ومطبق هو الضاد والضاء أعجما وإن أهملا.
Wannan baitin Shatibiyya ne. Fa mahmuthuha ashrun hathat kisfa shakhsi ajaddat, bi ma'ana anan harufan nan dai guda 10 ne. Ga sunan Imam al-Jazari ya ce a majmu'atin fi, aka ce majmu'atin fi qawlika fa hathahu shakhsun sakat. To fa'un na daga ciki, ana son ka dan ba su iska wurin faɗi, kamar ta'un kaka ce ta ta a kumbure, kakka faɗe ta, ka ɗan sirara ta kuma ka ɗan lausasa ta, ka ɗan tace ta, kamar sha ta fa, sai an tace su duk.
Wa min sharrin naffathati fil uqad, fil uqad,
naffatha duk madul asli ne ko madul tabi'i. Fil uqad, allamul qamari, allamul qamariya, al izharul lamul qamari. Fil uqad, qalqalatu kubra, dan dalun na daga cikin huruful qalqala, shine aka ce qutubu jadd, qutubu jadd. Aya ƙarshe,
wa min sharri hasidin idha hasad.
Wa min ikhfa'ul haqiqi, sharri hasid, ha madul asli, sidin i al izharul halqi, idha madul asli, hasad al qalqala al kubra. Sai karatu na gaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad.
Ita suratul Ikhlas tana da aya 4 ne banda bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد.
Insha Allahu a karatunmu na gaba za mu yi bayani, ita ma wannan suran za mu sake mata bayani filla-filla yadda ayoyin suke da kuma tajwidi da ke ciki da tatbiqi da ke ciki da kuma wasu mutashabihat na harufa. Da fatan abin da muka karanta Allah ya sanya albarka ciki. Kamar yadda ya gabata, mai karatu Yusuf Zakariya Abubakar, founder na Alfurqan Digital TV, nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa marhaban bikum.